Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ɗaliba ta rataye kanta a makarantar da ɗalibai 10 suka rataye kansu a cikin shekaru 2. An gano gawar wata ɗaliba 'yar Najeriya Omojola Ogundipe da ke karatu a jami'ar Bristol da ke Ingila. Binciken da 'yan sanda suka gudanar ya nuna cewa ita ce ta kashe kanta. Wannan shine karo na 11 da ɗalibai ke kashe kansu a cikin shekaru 2 da suka gabata a jami'ar. Mun samu rahoton cewa wata ɗalibar jami'ar Bristol mai shekaru 20, Omojola Ogundipe, ta kashe kanta a ɗakin wani otal da ke garin Cardiff. Ma'aikata a Citrus Hotel da ke Cardiff ne suka gano gawarta a sagale a ɗakinta bayan ta wuce adadin kwanakin da ta biya a otal ɗin, kamar yadda The Sun UK ta rawaito. An gano cewa marigayyar ta biya kuɗin ɗakin tun makonni 3 da suka gabata. Niger.com ta tattaro cewa marigayyar tana aji na biyu ne inda take karantar nazarin tattalin arziki a jami'ar Bristol, kuma tana ɗaya daga cikin mawaƙan ƙwaya a cocin jami'ar. Ogundipe, wadda aka bayyana a matsayin mai fara'a da walwala, ita ce ɗaliba ta 11 da ta kashe kanta a cikin shekaru 2 da suka gabata a jami'ar. Wata kotu da ke Pontypridd ta gudanar da bincike kan rasuwar ɗalibar, kuma daga baya aka bayyana cewa babu wani da ya shiga ɗakinta kuma bata fita zuwa ko'ina ba, wanda hakan na nufin ita ta kashe kanta. A wata sanarwa da mahaifinta ya bayar, Kunle Ogundipe ya ce ya yi wa ɗiyar tasa ganin ƙarshe a ranar 11 ga watan Mayu lokacin da ta dawo gida hutun ƙarshen mako, ya kuma ce tana cike da fara'a kamar yadda ta saba kasancewa. Ya kuma ce ba shi da masaniya akan wata rashin lafiya da ke damun ɗiyarsa, kuma baya tunanin tana fama da wata damuwa ko tashin hankali. Sai dai wata ƙawar marigayyar, Hanna Agbeyigbe, ta shaida wa kotu cewa Omojola ta faɗa mata cewa tana fama da damuwa kuma tana tunanin kashe kanta. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.